Bawahabiye makiyin annabi tsinanne ne, bai da imani. Abinda Alqur'ani ya tabbatar, sunna ta tabbatar, ya tabbata a bakin malamai, ya tabbata hatta a bakin malamansu, amma in ya tashi kuma wai sai ya zo da wannan abin yake sukan mu. Ka gane ba wahabiye fasiki ne, ka gane ba wahabiye makiyin manzo Allah fasiki ne. Addinin mafarki, musulunci ka cokam akan mafarki aka gina shi. Ka cokam din musulunci, ka cokam farkon abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fara cin karo da shi sallallahu alaihi wasallam, ar-ru'ya sadiqa, mafarki na gaskiya. Wannan fa yana ciki, hadisai suna nan. To yanzu ka zo kana so ka yaƙi masussuka, ka nuna cewan kai kana so ka jawo 'yan ɗariƙa, 'yan ɗariƙa su fahimce ka, sai kuma kana sukan su da addinin mafarki, wanda mafarkin nan kuma wani abu ne muhimmi a cikin addinin musulunci. Misali za mu bayar, Sahihul Bukhari, hadisin Sayyidatuna Aisha ummul mu'minin radiyallahu anha. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam tana faɗa tace awwalu ma budi bihi Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam min alwahyi ar-ru'ya sadiqa. Farkon abin da aka fara yi wa manzon Allah mafarki na gaskiya. To kana ce mana mafarki, kana sukan mafarki, ya za mu yi mu fahimci sunna kake son karewa, ko kuma dai kana son ka farauci 'yan ɗariƙa da mugunta? In dai sunna kake son karewa, ga sunnan, kai ma ka zama masussuka din, ka soke ta, ka sassaƙe ta, tunda baka yadda ba. Ga hadisi, ga hadisi kai cikin Alqur'ani, Ubangiji tabaraka ta'ala yana cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cikin suratul Fath: laqad sadaqa Allahu rasulahu ar-ru'ya bil haqqi latadkhulunna al-masjid al-harama insha Allah aminina muhalliqina ru'usakum wa muqassirina la takhafun. Laqad sadaqa Allahu rasulahu ar-ru'ya, Allah ya gaskata wa manzon Allah mafarkin da yayi. To kana suka mu da addinin mafarki. Ku gane ba wahabiya munafiki ne, munafiki ne, munafiki ne. Ga abu Alqur'ani, gashi a sunna, ya kawar da ido, ya watsar da shi, yanzu ya zo yana sukan yan ɗariƙa da shi. Karaman kalla, a duba wannan maganar mu, shine maganar da muke yi, ba rainin wayo da za a yi mana. Kai, Qur'ani yana faɗa, Annabi Yusuf alaihi wa ala nabiyina afdalus salatu wassalam, da me ya fara ganin annabtansa, alamun annabtansa cikin suratu Yusuf? Ai gashi Allah yana gaya mana: iz qala Yusufu li abihi ya abati inni ra'aytu ahada ashara kawkaban wash-shamsa wal qamara ra'aytuhum li sajidin. Lokacin da Annabi Yusuf ya ce wa babansa, na yi mafarki na ga taurari 11, na ga rana, na ga wata, sun faɗi suna min sujada. Wannan ba shine ba mafarki ba ne, ba shine fassaransa ba. Ƴan uwansa 11, mamansa da babansa su ne rana da wata. A ƙarshen suran Qur'ani ya gada mana. To ka zo kana suka mafarki, ya zan yi in gane gaskiyanka yanzu da kai da masussuka? To ni na rasa wa zan bi. Shi ka ce ya ƙaryata hadisi, kai ma ka ƙaryata hadisi, ka ƙaryata Qur'ani, ka ƙaryata hadisi, ka ƙaryata Qur'ani. Sifatin abin da ya shafi yan uwa, hadisul azan, kiran sallah, duka a mafarki aka gani. Sifatul azan, yanda aka kawo shi, sifan kiran sallah nan, duka a mafarki aka gani. To izala kun ƙaryata, kuma kuna suka mu da addinin mafarki, kuma kuna cewa muna bin wanda ba su yadda da hadisai ba. To kai ma baka yadda da hadisin ba yanzu, baka ma yadda da Qur'anin ba, ga ayoyin mafarkin ka soke mu basire da mafarka mafarkan su. To wa za mu bi? Kai za mu bi ko masussukan yanzu? Gani shine magana ta abin da ya kamata a dinga jin tsoron Allah, a dinga kwatanta tsoron Allah. Wahabiyanci lamarin ku ba gaskiya. Yanzu kana wannan maganan kana suka mu bai da mafarkin mu da su da waliyansu. To shikenan, ni na riƙe waliyai na, naji na riƙe Shehu Tijjani, na riƙe Shehu Ibrahim da sauran waliyai bayan Allah. Kai baka riƙe Ibnu Taymiyya ba, baka riƙe shi ba, baka riƙe Ibnu Al-Qayyim ba, baka riƙe Bin Bazu, Usaimin, Albani ba. Kai ma da waliyanka, tunda da su ka yadda, baka yadda da Shehu Tijjani da Shehu Ibrahim ba. Ni kuma ban yadda da Ibnu Taymiyya ba, ban yadda da Albani ba, ban yadda da Usaimin ba, ban yadda da kowa ba. Da Shehu Tijjani da Shehu Ibrahim na yadda. To kana suka na, kai kuma a lokaci ɗaya ka riƙe waliyanka, kuma kana son in fahimce ka. Kana ce mun banni da mafarka mafarkai na, a lokaci ɗaya kuma wannan magana naka yana ƙaryata Qur'ani, yana ƙaryata sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Hadha alladhi yadus, hadha alladhi yadus. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, bari ku jima abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a hadisin Abu Huraira, yake cewa samitu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yaqul. Abu Huraira ya ce na ji manzon Allah yana cewa lam yabqa minan nubuwati illa al-mubashirat. Ba abin da ya rage a cikin annabta sai albisharori, al-mubashirat. Qalu, sahabbai suka ce wa mal mubashirat ya Rasulullahi, menene waɗannan bisharorin? Qala, manzo Allah ya ce ar-ru'ya salihah, nagartacciyar mafarki, mafarki nagari, mafarkin gaskiya. Bukhari ya rawaito. To kana sukan mu da mafarki, yayi kenan?